Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa laƙabi da nagari na kowa, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. Wannan matashi da kuke gani, wato ranar 21 ga watan 6 na shekara ta 2021, da misalin ƙarfe 10 na safe, mun samu rahoto ko in ce ƙorafi daga wani bawan Allah akan cewa an yi garkuwa da 'yarsa mai suna Zuwaira, wadda aka fi saninta da Siyama, 'yar kimanin shekaru 13, wanda kuma an nemi ya bada kuɗin fansa naira miliyan 1, wanda daga ƙarshe aka tsaya akan ya biya naira 400,000. Lokacin da ake neman yunkurin biyan wannan kuɗin fansa, sai suka tsinci wato yarinyar a wani kango, a inda suka ganta an binne ta, an shaƙe ta da hijabinta, sannan kuma an ɗauki wuƙa an yanka ta, an haƙa rami an binne ta. Wanda da suka ganta suka kawo wannan rahoto. Bayan kawowa wannan rahoto, aka ɗauki ta da gaggawa aka garzaya da ita asibiti, inda likita ya tabbatar da cewa wato ta rasu, inda aka danka wa iyayenta domin a yi mata sutura irin ta addinin Musulunci. Wanda kuma daga baya kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko, ya tada 'yan sanda na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin SP Shehu Dahiru, tare da basu umarnin lalle lalle duk inda wannan marar imani yake a tabbatar da cewa wato an kamo shi. Wanda suka shiga aiki tun wannan rana, ran 21 ga watan 6 na shekarar ta gabata, ba dare ba rana, wanda Allah maɗaukakin sarki wato ya kai mu ga nasarar ranar 9 ga watan 1 na wannan sabuwar shekara, wato ta 2022, aka kai ga nasarar wato kama wannan matashi da kuke gani, wato kwanaki 202 bayan ya yi wancan wato kisan kai. Awal Abdulrashid, ɗan kimanin shekaru 21, an kamo shi ne wato a garin Ɗanbatta, ƙaramar hukumar Ɗanbatta, wato a nan Kano, wanda da kansa ya tabbatar mana da cewa fa ai shi ne ya yi garkuwa da yarinyar, sannan kuma ya yaudare ta tana talle, ya shiga da ita kango, ya shaƙe mata wuya da hijabinta, ya ɗauki wuƙarsa daga gida ya yanka ta, ya ɗauko fatanyarsa ta gona ya haƙa rami ya binne ta. Abin ma bai tsaya nan ba, ya ƙara tabbatarwa da jami'an 'yan sanda cewa ai ranar 7 ma ga watan 6 na shekarar ta gabata, wato kafin a ɗauki wannan yarinya, an sace ƙaninta. Ƙaramin yaron da aka sace, wato mai suna Muttaka, ɗan kimanin shekaru 3, wanda bayan ya sace shi ya nemi shi ma wato a bashi kuɗin fansa naira miliyan 2, wanda daga baya suka bashi naira 100,000 ya yasar da yaron wato a makarantar firamare da ke Dawanau. To yanzu dai Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya kai mu ga nasarar kama shi tsawon wannan lokaci. To mun gode Allah. Ga dai mahaifin, za ku ji daga bakinsa me ya faru a lokacin. To baba, barka da zuwa.
Yawwa.
Ba mu labari a taƙaice, me ya faru ne da Siyama?
A taƙaice, Siyama sai ɗauka ya je kai ta kango. Ya wannan ya ce ya zai sai fanke, daga siyan fanke ya shaƙe ta, ya ɗaure mata baki, da ya ɗaure mata baki ya rufe mata fuska, shine ya yanka ta. Da ya bacin ya yanka ta ya binne ta, sai ya gudu, yake cewa sai mun bashi naira miliyan 1. Shine daga ƙarshe da ciniki dai muka kare a 400,000. Da muka kare a 400,000 za mu tura masa, sai na je na kai report. Daga can Tofa sai suka tura mu nan Bompai. Da ƙoƙarin kwamishina, da ƙoƙarin 'yan sanda mu, da ƙoƙarin anti-kidnapping, Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka muku. Allah ya saka muku da alheri. Wannan abu da kuka samu gudunmuwa, Allah ya saka da alheri.
Ya haƙuri baba, dama ka san shi ne?
Dan abokina ne, dan abokina ne, kuma babarsa ba ta da wacce ta wuce uwar yarinyar.
Ya ka ji da kaga an ce shi ne, kuma ka ji abin da ya faɗa?
Alhamdulillah, Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa, Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa. Abin da ya dace, abin da ya kuma ku yi masa.
Wannan yaron da ya fara ɗauka da farko, shi kuma nawa ya nema, sannan kuma ya aka yi?
Kuma wannan yaro miliyan 2 ya nema. Da ya nemi miliyan 2, da daddare bugo mu ya ce wallahi ba zai haƙura ba, sai an bashi wani abu, ba zai dawo da yaron nan ba.
In muka ce to ya bari da safe zuwa ƙarfe 9 za mu faɗa. Muka daga miliyan 2 muka da 500,000 za bai.
A ina kuka samo shi?
A Dawanau wata primary ya kai shi akan mai.
Ubangiji Allah ya jikanta da rahama.
Amin, amin.
Shi kuma wannan Allah ya raya shi.
Amin.
To alhamdulillahi, gashi wanda shi ma kuma wato za ku ji daga bakinsa, ku karɓi kayayyakin hannunsa. To kallo ni nan, kai mun magana da ƙarfi. Me sunanka?
Awwal Abdulrashid.
A da ƙarfi mana.
Awwal Abdulrashid.
Shekarunka nawa?
21.
A ina kake da zama?
A Tofa.
Na'am?
A Tofa.
To ba mu labari, ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bompai, me kai a kawo ka?
Kisan kai ne.
Na'am?
Kisan kai ne.
Ba mu labarin yadda kai kisan kan.
Da fara na kira Siyama da zan sai fanki. Da na kira zan sai fanki.
Da ƙarfi.
Na kira Siyama da zan sai fanki. Da na kira ta zan sai fanki ne nace ta shiga cikin gidan nan, ina zuwa zan zo in saya ciki, aiki nake a ciki. Sai ta shigo, da ta shigo shine na nace ta zuba mun ₦100. Bayan ta zuba mun 100 ne nace bayan ta kuɗi nake cewa bayan da gidan mutu. Ina zagaya ta bayan ta shi na shaƙe ta. Da na shaƙe ta sai ta je ƙasa ina yanka ta a gurin.
Da me ka yanka ta?
Da wuƙa ce.
Ina wukar take?
Har can.
Na? To ya kai bayan ka yanka ta?
Binne ta ne.
Na?
Binne ta ne.
A ina ka binne?
A cikin gida.
Wani irin gida ne?
Kango ne.
Da me ka binne ta?
Da fatanya ce.
Ina take?
A ta can.
Ta waye fatanyar?
Ta gidan mace amfani muke ta gona.
To kafin ka kashe ita Siyama, me kai a baya kuma?
A baya na ɗauke wani yaro ɗan lungu.
Eh?
A baya na ɗauke wani yaro ɗan lungu mai sunan Muttaka.
Ina yake?
A yi can.
Nawa kace a baka?
2 miliyan muka da su.
To ita me yasa ka kashe ta?
Saboda ta gane ni.
Mm?
Saboda ta gane ni.
Shi yasa ka kashe ta?
Eh.
Akwai alamun bakin nan naka kamar kana shaye-shaye. Me da me kake sha?
Ya siro kawai nake sha.
Me syrup?
Shi na garanta na kwalba.
Me yake sawa?
Yana sa na sha zan ina iya aikata komai na sha shi.
Na?
Na sha shi ina iya aikata komai.
Zaka iya aikata komai.
Eh.
To ranar da me da me ka sha kafin ka kashe ta?
Iya shi kaɗai na sha.
Na?
Iya shi kaɗai na sha.
To kai ya kake ji a ranka? Ya kuke da wannan bawan Allah da ka ji yayi bayani?
Babana ne.
Eh?
Babana ne.
Na?
Babana ne.
Babanka ne.
Eh.
To kai ya kake ganin laifin da kake kai yanzu?
Ni ma kawai a kashe ni.
Eh?
Ni ma kawai a kashe ni.
Saboda me?
So a hukuncin Ƙur'ani duk wanda ya kashe a kashe shi.
A kashe ka.
Eh.
To alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji ya faɗa, yanzu haka dai zan ce kusan wato bincike akan wannan lamari ya kammala. Muna godiya ga al'ummar jihar Kano gaba ɗaya. Addu'a da kuke mana, fatan alkai da kuke mana a kowane lokaci, a cikin ikon Allah madaukakin sarki muna kaiwa ga nasara. Ko shakka babu, ba abin da za mu iya biyan ku da shi. Muna fata za ku ci gaba da mana addu'a, sannan kuma ku ci gaba da taimakawa rundunar 'yan sanda wato ta ƙasa reshen jihar Kano da ma ta ƙasa wato gaba ɗaya, don ganin cewa an tsarkake wato al'umma daga irin waɗannan ɓata gari. Mun gode, mun gode, mun gode. Da zaran yanzu zan ce binciken ma ya kammala, za a gurfanar da shi a gaban kotu wato kamar yadda doka ta tare da. Wai aka ce wannan ya kamata muna nuna muku ne domin kuna hankalta, sannan kuma kuna kiyayewa, sannan kuna ɗaukar darasi da dama. Na san akwai darasi da dama da kuka ji. Mun gode, mun gode, mun gode.